Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Tafiya haka, amma me yasa ka kuka?
Ranki daɗe. Ba na so ki san dalilin kukana. Ki bari kawai. Wani al'amari ne daban da ba na so in san shi. Kawai dai ina mai baki haƙuri game da abin da na yi miki. Kaddara ki ce ta zo haka. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ni ba azzalumi ba ne. Ba zan zalunce ki ba a rayuwa. Wani ma in ya taɓa ki ni ne kare miki. Hakkinki ne. Amma dai na samu ki huta, ki ɗan yi bacci kafin mu fita. Ina so. Ranka ya daɗe, sanda zuwa. Ba dai sigari ka zo sha ba. Ai na daina sha. Saboda na lura da cewa hakan yana cutar da matata. Shi sa na bar sigari.
Kai hadimi. Wai don ka aure Asma'u gani kake ɗaya kake da kowa a gidan nan? To gurin 'yar uwata na zo kuma bana buƙatar izini don shiga.
A'a. Tare da girmamawa yallaɓai. A har yanzu ni bawa ne. Amma dai hakan ba zai bada dama na bari a aikata abin da yake ba daidai ba. Matata na ciki tana bacci. Ta yaya zan bar ƙarti su shiga su je su same ta? Kaga hakan ai bai kamata ba.
Hadimi, lallai wuyanka yayi kauri. Ni kake gindayawa sharuɗa? To zan shiga, sai dai duk abin da za ka yi ka yi.
A'a, ranka ya daɗe. Ai ba shar'i ba ne yallaɓai, shari'a ce. Za ka iya shiga. Amma fa shari'ar za ta yi hukunci daidai da aiki. Saboda ni yanzu mijin Asma'u ne. Ni ne wanda na fi kowa kusanci da ita a duniya. Kuma a kanta sai inda ƙarfi na ya ƙare, an kai daɗe.
Tabbas na yadda rayuwa da wanda ya damu da kai shine riba akan son maso wani.
Ai daƙiƙi shi yake maimaita aji, Husna. Ba na son abin da zai riƙa ɓata miki rai. Auren mu ƙara karatuwa yake. Mu fita mu je. Idan muna dawowa za mu tattauna sauran maganar a hanya.
Hadimi, in har abin da ka faɗa gaskiya ne a kaina, to tabbas ni ma kana da buƙatar kulawata.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin kai ma kana da buƙatar hutawa, domin baka yi bacci ba. Kuma kaga bai kamata ka fita da ni kana layin bacci ba.
Kar wannan ya dame ki, domin ni na riga na saba.
A da kenan lokacin da baka da mata. Yanzu kuma kana da mai kula da rayuwarka. Idan ka cutu yanzu, laifina ne. Don ka samu damar yin bacci da ido biyu, ga makullinka.
Amma fa yanzu ban gane me maganganun ki suke nufi.
Ina nufin bayan gwaje-gwaje da bincike da na yi a kanka, na yarda da abin da ƙaddara ta zaɓa min.
Ƙaddara? Wace ƙaddara kike nufi?
Na yarda da Hadimi a matsayin mijina. Saboda haka ko ka yarda ko akasin haka ya rage naka.
Ka so a soka wannan ya kore yau da rana, in ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na shirya, za mu iya tafiya. A'a, wannan kuma fa?
Ni ma da kaina ba a san raina nake dogaro da abubuwa irin waɗannan gurin neman aminci ba. To amma bayan da na iya, saboda mutum ba abin yarda ba ne, ranki daɗe.
Kana zaton wani abu mummuna daga gare ni ne?
Ranki daɗe, ai shi hadimi bai yarda da kowa ba sai kansa. Idan yanayin kyau da lafazi da kuma kyan fuska yana sawa a amince da ɗan adam, to da iya kallon ki kawai ya isa ya sa a yarda da ke.
Hadimi, kana son gaya min maganganu son ranka kamar wata mai laifi. Kuma kai da kanka fa ka shaide ni.
Hadimi.
Wace shaida kenan kike magana, ranki daɗe? A'a. Ai shi ɗan kuturu ba a ba da shaidarsa sai idan ya girma da yatsunsa. Ranki daɗe, yanzu ba lokacin waɗannan maganganun ba ne. Ina so ne na fitar da ke ki shaƙi iskar da mahaifinki ma bai baki damar shaƙar ta ba.
Ka daina ambaton iyayena a cikin maganganunmu da kai.
Ai ambatonsu ya zama wajibi, saboda su ne sanadin haɗuwata da ke, ranki daɗe. Sai dai kawai a hakan ma hadimi yana taƙaita bayanansa ne domin kada ki kasa ɗauka.
Na haƙura da fitar nan kawai.
A'a, ranki daɗe, ba zai yiwu ba. Ai ita wannan fitar ai tana da matuƙar muhimmanci a gare ni da ke kuma kanki. Kuma fa shi hadimi na da bambanci da sauran mutanen da kike rayuwa tare da su. Domin ni idan na yi alƙawari, mutuwa ce kaɗai za ta hana ni cikawa.
Hadimi, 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 hadimi.
Hadimi, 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 hadimi.
Da haka ina ganin ya kamata mu fita.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Ranki daɗe, sai ki faɗi abin da kike so a kawo miki na ci ko na sha, inda dai shine dalilin zuwan wannan wurin.
Ni kan bana buƙatar komai, saboda ba kowane gidan abinci ne zai iya samar da abin da nake buƙata. Babu ma shi.
Ranki daɗe, ko me kike da buƙata ba shi da alaƙa da abinci. Ya kamata a ce kin cire komai daga cikin zuciyarki, kin rungumi ƙaddara kamar yadda saura suka jima suna rungumarta.
Ta yaya abin da yake cikin zuciyata zai bani nutsuwa da jin daɗi har harshena ya tantance ɗanɗano?
Lokaci, lokaci ranki daɗe. Na fi kawo ki nan gurin ne domin ki samu zuciyarki ta huta, ki samu walwala da jin daɗi.
Daɗi fa ka ce, Hadimi. Ai na jima da yin sallama da duk wani jin daɗi na rayuwa, kuma kai ne sanadin rushewar jin daɗi na.
Kar ki gaya min magana mai ciwo wadda za ta canja ni daga yanayin da nake ciki.
Hadimi, hadimi.
Na so na kyautata miki, amma ke ce kika rusa yardar da na yarda da ke. Na kawo ki nan gurin ne saboda in samu miki da farin ciki. Na yarda da ke, amma ke ce kika rusa dukkanin amincin da ke tsakanina da ke. Da haka ki sani komai wala kirewa gyatuma mutuwa ce ta ja mata.
Hadimi, mu koma gida. Ba zan iya ci ko sha a nan wajen ba.
Ba su haka ba, amma ba komai. Mu koma gida sai na dafa miki Indomie zumunta. Na san za ta watsakar da ke.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu, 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida. To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Amin.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai!
Shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Sakina, kina da labarin cewar gaba ɗaya duk na kawar da dukkan wasu maƙiyana? Mutum ɗaya ne tak ya suɓuce mu. Wato a yawan lokuta nakan ji har yanzu Uzairu yana raye.
To me bambancin rayuwa da mutuwarsa? Ai ko da yana raye babu abin da zai iya yi. Daman fa can shi rago ne. Ni kuma na tsani ragon namiji. Abin da baka sani ba, lokacin da na fara nuna masa ina son rabuwa da shi, kuka fa ya fara yi. Ya dinga roƙona, ya dinga roƙona. To ma wani namijin kirki ne zai dinga wa mace kuka? Shi fa Uzairu irin wa'annan mutanen ne da suka yadda su mutu a cikin talauci. Suna nan suna lallaɓa matansu akan su yi haƙuri da rayuwa, Allah zai musu albarka ranar lahira. To ma an gaya masa cewa ba ma buƙatar jin daɗin duniya? Ka san wani abu? Karya ce zalla idan mace ta ce za ta rayu da kai duk rintsi duk wuya. A lokacin soyayya ne. Amma da zaran zama ya yi zama, idan ta fara jiyo warin talaucinka, sannan fa sai abin da ka gani.
Ya kasa gane cewa ke kyakkyawan fure ne wanda ba a renansa a cikin ƙazanta. Domin ke mai ƙamshi ce. Wajen adana ki sai attajiri irina. Ke fa matan manya ce, riƙon mahaukaci kwa sai sarki. Bai san cewar ba kya cikin irin matan da za su iya rayuwa da talaka ba.
Hello? Ba sai ka kira ni ba.
Ni da kaina na ce da kai ai zan zo. Yaudara a karo na biyu. Na baki dama. Kin sake watsi da damar da take hannunki. Domin hadimi da kansa shi ya baki dama. Amma kin yi wasa da damarki. Me kike tunani? Ke a zatanki haka hadimi ya barki sakaka. Wannan shine abin da ake kira sakin talala. Shine miki. Mantawa kika yi ko bacci da ido ɗaya nake yin sa. Balantana ina tsaye. To ki sani ba ke ba, dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a kaf danginku a tafin hannuna yake. Ba na jin za ki kawo ƙarshen wannan wasan. Kin yi kaɗan ranke daɗe Asma'u.
Hadimi, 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 hadimi.
Tun daga ƙuruciyata har girmana nake a matsayin hadimi a gidan nan.
Yardacce, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi.
Na san kowace ƙofa da taga da take cikin gidan nan fiye da waɗanda suka gina gidan.
Hadimi, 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 hadimi.
Kin san dalili? Su umarni suke bayarwa. Ni kuma ni ne nake aikata aikin.
Hadimi, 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 hadimi.
Kuma aikin ina yin sa ne ta yadda zai amfane ni kamar yadda ya faru a yau kuma a yanzu. Ya kamata ki sani ranki ya daɗe, hadimi ya baki wannan damar ne yana sani. Kuma hadimi baya sakaci da addu'a duk da cewa ba ke ce farkon mayaudariya a cikin wannan gidan naku ba. Ranki daɗe, ba ke ce kika ɗaya kika fara yaudarar hadimi a wannan gida ba. Amma ki sani Allah baya juyar da addu'ata. Ina yi kuma tana karɓuwa. Ga bindiga ta aljihuna. Ba na so ki sake ganin ta kar ta firgita ki. Ba ni da burin wulaƙanta mace a rayuwa. Amma ki sani wajibi sai hadimi ya hukunta ki gwargwadon laifin da kika yi. Da haka mu wuce. Kin san me nake so in tuna miki? Alhaji, Hajiya, Husna da duk wani wanda kike tunani baya gidan nan daga ni sai ke.
Sun tafi sasanta auren 'yar uwarki da cousin ɗinki, wato Ashiru. Ba sa nan. Idan na so tarihi sai maimaita kansa. Haka aka yi a baya. Idan mutane sun tafi biki, akan yi amfani da dama. Ba ita zan yi amfani da ita ba. Yanzu ke matata ce.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Dakata! Ina mai tabbatar miki da cewa na yi babban kuskure na ƙoƙarin yarda da ke. Na baki cikakkiyar dama, amma kin sake yaudarata.
Me kake shirin yi, Hadimi? Don Allah kada ka cutar da ni.
Abin da ya dace da ke shi nake shirin yi. Domin ke ɗin sun muka samce macijiyar ƙaiƙayi. Kin tabbata mai yaudariya. Sam sam. Fuskar ki bata kama da zuciyarki ba. Yau za ki san wane ne Hadimi. Duk da dai laifina ne, laifinka ne Hadimi, da ka yarda da mutanen da ba ababen yarda ba. Babu mamaki, ba na shakka yau a cikin awar haukana nake, shi sa ne yarda da ke har na baki wannan damar. Wai kin ɗauka cewa ni dabba ne? Kullum tambaya ta kike yi. Menene abin da ya faru da ke? Ko dan kin ga ina lallaɓa ki, a zaton ki cewa wannan lallaɓawar ta sa na tashi daga jinsin mutane kenan na kuma jinsin dabbobi. To ba haka ba ne. Yau kina son sanin gaskiya? Kina son ki san gaskiya akan labarin ki da abin da ya faru da ke? Kina so? Tabbas ba na manta wata rana da mahaifiyata take cikin farin ciki saboda an yabe ni a gabanta. A lokacin kin san me aka gaya mata? Ce mata aka yi ɗan nan naki yana da kirki. Babu shakka mahaifiyata a dukkanin sallolinta biyar bata taɓa gushewa ba sai ta yi min addu'a. Abin da take cewa a cikin addu'arta shine, ya Allah, ga ɗana Aliyu, Allah kar ka ba shi ikon zaluntar wani daga nan har ƙarshen rayuwarsa. Za ki iya tuna Malam Bawa, mahaifina, mutum mai biyayya da tsantseni. Duk da cewa kina ƙarama ya rasu. A lokacin mahaifinki bai kai ɗaukaka da shaharar da yake da ita ba idan duniya irin na yanzu. A wancan lokacin Alhaji Alfa Ciroma ba shi da kima da mutunci da mutane suke kallonsa da shi a yanzu. Ba zan taɓa mantawa ba da cin zarafi da tozarci da yawa mahaifiyata a idona. Wannan abin da yawa mahaifiyata gaban idona na ƙarami ya ci gaba da yin tasiri a cikin zuciyata tun daga ƙuruciyata har zuwa wannan lokacin da nake ciki. Nakan ji a raina ina ma da a ce na mutu tun a wancan lokacin na ƙarami ba tare da na girma da wannan damuwar da nake ciki ba yanzu.
Tabbas Alhaji Alaba ya wulaƙanta mahaifiyata, ya tozarta ta da dukkanin dangina, bai ta kaɗai ba. Da a ce zuciya ta irin tasa ce, da tuni na jima da ɗaukan fansa akan ko yayansa. Yadda yawa mahaifiyata, in na yi muku haka duk duniya babu wanda ya isa ya kalubalance ni idan na gaya masa dalilina. Amma ni ina jin tsoron Allah. Idan fa na shiga damuwa, ina ji a raina cewa ko da kashe ki ne ban yi laifi ba. To amma ni ina da tausayi, ina kuma jin tsoron Allah. Ba zan iya yi ba. Ni ba mai kisa ba ne.
Ba na iya haɗa ido da kowaye, har da kai ɗana ma ba na jin zan iya kallon ka. Wannan wani irin abu ne, wannan wace irin kaddara ce. Abin da aka yi min ya zama min gyambo a cikin zuciyata. Na gwammace ma mutuwa ne da irin wannan rayuwar.
Ki daina, Allah ka taimaka, mahaifiyata ce ta mutu, don Allah ka haƙuri ka taimaka min. Dan Allah ni na haƙura ma da makarantar su Asma'u, dan Allah ka zo ka gani mahaifiyata ce za ta mutu. Allah ka yi haƙuri. Ka zo kana dan Allah yallaɓai ka zo ka taimaka.
Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta ta ƙosa. Abu komai a hankali.
Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai daman tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
A kai! A mun shiga uku. Alhaji. Alhaji. Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta yi daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.